Na haka sai ka ga ka haifi mutum ya fi ka ilimi, ka karantar da mutum ya fi ka fahimta, saboda asali siffa ce ta Allah, sai ya ɗiso ta cikin bayin shi. To da gwargwadon yadda ta kai ga kowa, da gwargwadon yadda take bayyana. Amma dai Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku ilimi. Jama'a, nan za mu saurara. Kamar yadda na ce, a yi haƙuri sai gobe in an zo karatun Sharhu Sunna. Babu karatun tafsiri, na ba kaina hutu ne hadda ku, dan ku dan shakata, ni ma dan shakata. Dan su ɗaliban sun san yanzu muna ana nan da yake karatun ake, ana nana ballo wani aikin. Eh, so muke ne jama'a, wato ko jama'a, afwan, na zuwa. Wato jama'a, mun shiga mun ga inda ɗaliban ilimi suke a duniya ne. So muke kamar yadda mawaƙi ke cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahu. In ba za mu iya zama irin waɗancan ba, mu ɗan kwaikwaye su. Amma a ce jama'a, da inda aka je mu ne a kashin baya. Duk ɗalibanmu na Najeriya in suka samu jami'ar Islamiyya, in suka je jama'a, wani sai ya shekara guda bai san ina aka dosa ba, saboda babu background. To akalla yanzu background ɗin ake so 'yan Najeriya mu su samu, yadda in ka je an shirya ka da ilmomi irin waɗannan, sai ka ji su kansu malaman sha'awa ka suke. Abdul Musawwir, ɗan gidan Muhammad Nasiruddin Albani, kafin ya je jami'ar Islamiyya, uban ya shirya shi da karatu. Ai tun ranar farko yana zuwa an fara lacca, malamin yana tsayawa sai ce ko akwai mai tambaya? Sai ce a shi ba tambaya ba ce, istidraki ne. Kaza da ka ce an yi magana ne akan Abdullahi ibn Lahi'a, mutanen da idan suka ba da riwaya daga gare shi ake karɓe. Sai ce mutum huɗu ne. Sai yaron sai ya ce a al'abadilatul arba'a? Ya ce la. Ya ce hum sittata ashar. Wani yaro ne faskeken goshi irin uban malam. Ya ce hum sittata ashar. Yana magana da sauri, ya ce su 16 ne. Ya ce su waye? Sai fara farfar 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 farfar, sai ya faɗi littattafai. Sai malamin ya ce to shi kenan, shi kenan. Sai aka je aka duba, sai aka dawo. Ƙarshe darasin rana ta biyu to akan abin da ya faɗa ne jiya. Sai ce mishi ina ya karatu? Ya ce shi sakandare. Me sunanka? Sai ya ce Abdul Musawwir ibn Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sai ya ce kai kai, wannan abu a gidanku. Yana nan yanzu jama'a, bai wuce shekara 32 ba ya kammala PhD shi, ya kammala PhD a hadisi. To irin wannan khalfiyan muke so 'yan Najeriya su samu. Amma ka je sai zama baka da wani background, sai ga ana ta abu, ana ta. Wallahi wani lokacin wasu aka ɗauke su sai mun je aikin hajji ko umara, sai su ce wallahi malam, assignment aka ba mu duk mun rikice, duk mun rikice. In ce ya kuka rikice? Wallahi ba san yadda za su bullo abun ba. Akan menene? In ce akan kaza. Ya ce ka je ka duba wuri kaza, ka duba wuri kaza. Ce to wallahi malam, mu a garuruka duk malaman ba su sanar da mu wannan. Babu khalfiya, babu background. Kuma wannan aibi ne jama'a, aibi ne. To yanzu kuma waɗanda suka yi karatu suka dawo, abin da muke ta ce musu, su haƙura da maganar tafiya Abuja, su haƙura da maganar wannan sarkin musulmi ya kira ka, wannan sarki ya kira ka. Kowa ya je zauna a garinsu kuma ya karantar da ɗaliban. Saboda wani ikon Allah jama'a, duk irin malamin da ake da shi yanzu a jami'ar Islamiyya ta Madina akwai a Najeriya. Akwai wanda suka yi karatu aji ɗaya a Najeriya, akwai a Ghana, akwai a Ivory Coast, akwai su duk kusan ƙasashen yammacin Afirka. Ashe kun ga idan har mutanenmu za su zauna su karantar, ashe za a waye gari mustawanmu, level ɗinmu, standard ɗinmu zai kai daidai da nasu. Na je ƙasa Ivory Coast, na je na ga irinsu jama'a. Wallahi jama'a, za ku yi mamaki. Masallaci ne, masallaci, masallaci, girman masallacin wallahi bai kai ɗakin taron nan namu ba. Da suka ɗora sama sai suka fasa shi biyu, sai suka buɗe jami'a. Jami'a na ce jami'a, suka ce, ce wallahi jami'a. Suka ce to suna da karatun kuma ga ɗalibai. Saboda kawai jami'a ce suka buɗe, azuzuwa biyu, ɗaya ana karantar da kulliyatu shari'a, ɗaya kuma da'awa wa usuluddin. Suka ce abin da muke da shi kenan, abin da za mu fara kenan, mun yi karatu. Suka ce ba za mu bar mutanen mu su lalace ba. A ƙasar Ivory Coast jama'a, malamai ne masana.
A yau a nan Zaria muna da irinsu, a Kano muna da irinsu, a Sokoto akwai irinsu, a Katsina akwai irinsu. To amma kowa ya gudu Abuja, kowa ya je ya haɗa kai da wani masarauci. Wannan mai sarauta ya aike shi wurin taro wuri kaza, wannan ya aike shi wuri kaza, shikenan ka zama ya sanya ka a yawo. Kuma hikimar wannan yawon shine in ka zauna za ka zama matsala. In ba ku sani ba, hikimar kenan. Yanzu akwai su da yawa a garin nan, saboda tsoron kar su zauna su karantar ko duk wanda ya dawo sai a marmaza sai a samu mai aiki, sai a raba shi da nan garin. Mutumin da ya jami'ar Islamiyya, manufar malamanmu a Madina, manufar ita ce kowane ɗalibi ya koma ya je ya karantar. Iyakacin manufar kenan. Ba sa tunanin to me za ka je ka yi, saboda kai ka sadaukar da rayuwarka ka karantar, ai kayo karatu, to kuma ka je an ɗauke ka wani aiki wanda bai da alaƙa da karatun. Yanzu tsakani da Allah jama'a, ina da digiri a engineering, sai in tafi MTN sai ta ɗauke ni aiki. Nawa MTN za ta bani a wata? ₦300,000. Iyakacin abin da za ta bani kenan. To amma karatuna na addini fa na yi asarar shi. To sai a samu wani yaro wanda bai karatun addinin bai je MTN ta ɗauke shi. To sai a ce a to karatun engineering din da ya fa ya zama a banza. Gwamma ya zama a banza da na addini ya zama a banza yi. Balle wa ya gaya maka zai zama a banza? So abin da muke cewa jama'a, kowa ya je anguwarsu, ɗan abin da ka iya karkare na sanya musu Arba'una Hadis, tun da ka ji ka'idojin. Ga library muna da shi. Haka matan aure, duk waɗannan littattafan da kuka ji mun saka nan, to akwai kwafi kuma na ɓangaren mata. Ba za a rinka mixing ba, mata nasu daban. Kaga wannan littafin da za a ce maka Algharibu kaza, to akwai kwafi na mata. Ana gama musu library su, za a je a tara musu nasu. Kaga tafsirin Qurtubi, akwai nasu. Kaga Ibnu Jarir Tabari, a komai akwai nasu. Su ma mata su je su dage, mu ga cewa su kuma menene zai fito daga gare su. Ba magana anko, ba magana gidan biki, ba magana gidan suna, ba magana adashi. A'a, ki zo ki adashin ki, mu ga hadisai nawa kika zuba, guda nawa ne za su fito ranar karɓe. To an daina gulma kenan, an daina fitina, to ƙasar mu sai ta gyaru. Amma jama'a, tsakani da Allah, a ce mu kenan a ci mu da yaƙi, a banmu da kuturun bawa. Wata tsohuwar ministan ilimi, in cike da magana ta Hajiya Aisha Dukku, an je an yi wasan ƙwallo, an ciyo 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sun faɗi. Sai ta ce mu dai 'yan Najeriya haka muke, da gaske ba ma yin gaske, wasa ma mun je ba da gaske muke ba, da gaske mun je mun faɗi. Ba ka ganin Jolly Nyame lokacin da ya zama gwamna a Taraba, 'yan uwan shi Kiristoci suka zo suka same suka ce sai ba su kujerun zuwa Jerusalem. Ya ce ƙarya ne. Ya ce ba inda aka ce a je Jerusalem a littafi mai tsarki. Ya ce mu ne fastocin, ƙarya muke yi, ku zo dai a baku kwangila ku ci abinci. Musulmi kwa littafinsu ne ya faɗa. Saboda me? Shi malami ne a cikin addinin Kiristan, kuma su suke wa'azin, amma ya san ƙarya suke. Yanzu tunda an zo ba da kuɗi sai ce ƙarya ake yi, ƙarya ne, ba wannan karatun a littafi mai tsarki. Me kake tunanin kai ka san Ƙur'ani da hadisi, kawai gari ka zama kai ne gwamna ko ka zama kai ne shugaban ƙasa, sai aka zo aka ce ana so za a fitar da kujerun umara guda 60, ka ce to shikenan, kowa ya kawo kuɗi, za a fitar muku a hukuma da zai a ce a ai duk shekara an saba, ya ka ce a ai babu wannan. Ka zama abin da suke kira radical governor. An fahimta ko? Sai ka zo ka duba, in ya so gwamnan da ya gabata ma sai ka sa EFCC ta kama fajiri, ka ce an je umara shekara 4, mutum 600 ya amayo waɗannan kuɗin. Duk malamin da ya zo ya same ka cewa karamakalla an ji an yi wa ƙasa addu'a ne, ɗaura kafiri, ɗaura kafiri, shikenan. Sai zama duk abin da yake shirman banza ne ba za a yi ba. Ga irin shi ne yana yi a Kano, amma ba malami ba ne shi, ɗan boko ne kawai. To ba irinsa ake so ba, ana son wanda yake malamin ne, ɗan bokon ne, mai nazarin me ya kamata, wanda zai kawo ƙasa ci gaba. Ya sa wannan Buhari naku da kuke cewa in ya hau ba zai abin da kuke so ba, don ba malami ba ne, ba addini ne ya dame shi ba, shi ma tunani ne kawai na adalci irin na 'yan boko.
Adalci irin na 'yan boko shi ma shirme ne ke cikin shi. Saboda haka in har ana maganar ba mai gaskiya sai Najeriya, wane ne kuke cewa? A'a, Najeriya sai mai gaskiya. Ba irin su Buharin ba ne kawai. Gaskiya ce a rashin masu gaskiya. Saboda ba malami ba ne, bai san addini ba, bai fahimce shi ba. To amma a irin waɗannan damagan da ake ciki shine ake ganin gwammashi, amma shi ma in ya hau haushi zai baku. So idan kun fahimci wannan, ashe ku da kuka san addini ku muke sa rai mu ji yau da aka zo rubuta JAMB, gobe za a yi WAEC, jibi za a yi NECO, gata za a yi kaza. Ku muke sa rai mu ji a cikin harkar. Ku muke sa rai. Allah ya sa kun fahimta. Da wannan muke cewa karatu sai gobe ƙarfe 7 na safe insha Allah, fiqh sira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. Haka nan kuma insha Allah